Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun yi lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an cimma matsaya akan daftarin yaƙi da sauyin yanayi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya na Brazil. Wasu ƙawayen Ukraine sun ce akwai sauran aiki a shirin Amurka na kawo ƙarshen yaƙin da ƙasar ke yi da Rasha. Shin ko ta yaya ƙasashe yake ciwo bashi kuma ta wace hanya suke biyan bashin?
Kowane bashi a gane cewa yana da maudu'an shi, watakan abubuwan da a haƙu ne dole ka yi su kafin a baka bashin nan, ko kuma bayan an baka bashin dole ka yi su, sannan kuma yana da farashin shi. Kafin gwamnati ta nuna buƙatar ta na ciwo bashi, dole sai ta ayyana shi a cikin kasafin kuɗi.
Muna ɗauke da cikakken bayani a filin amsoshin takardunku. Akwai kuma filin gane mini hanya, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. An cimma matsaya akan daftarin yaƙi da sauyin yanayi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya na Brazil, amma taron bai ce komai ba game da matakin da za a ɗauka game da gurɓataccen hayaƙi mai gurɓata yanayi a duniya. Ƙasashe fiye da 80 ne, ciki har da Birtaniya, suka nemi a gaggauta samun matakan rage gurɓataccen hayaƙi a duniya.
Even the final plenary was delayed. That's the meeting of all the
Wakilin BBC ya ce an samu jinkiri hatta a wajen zaman ƙarshe, wato zaman taron ƙarshe, wanda kuma shine dukkan wakilan ƙasashe ke halarta, inda ake amincewa da matsayar da ya kamata a cimmawa a taron. Bayan wata turjiya da aka samu daga ƙasashe masu ƙarfin arzikin mai a duniya a ƙarƙashin jagorancin Saudiya ne aka yi wa daftarin kwaskwarima domin janye wasu abubuwa da suka janyo cece-kuce. Wasu daga cikin ƙasashe da ke ƙawance da Ukraine sun ce akwai buƙatar a ƙara yin aiki tukuru akan shirin Amurka na kawo ƙarshen yaƙi da Ukraine ɗin ke yi da Rasha. Wata sanarwar haɗin gwiwa da shugabannin ƙasashen Turai da kuma na Japan da Canada suka fitar ta ce dole ne a kaucewa batun sake shata kan iyaka a daftarin kawo ƙarshen yaƙin.
They're basically welcoming the idea of some sort of deal being done and say that this.
Wakilin BBC ya ce ƙasashen na maraba da yunkurin ganin cewa an cimma matsaya akan daftarin zaman lafiyan, amma suna ganin cewa daftarin matakin farko ne kawai wanda ke buƙatar ƙara ƙaimi domin tabbatar da shi. Shugabannin ƙasashen Turai da dama dai na ganin cewa idan Rasha ta yi nasara a wannan yaƙi, kamar ta yi nasara ne akan nahiyar Turai baki ɗaya. An samu zanga-zanga a gaban zauren da ake gudanar da taron ƙasashen G20 a Afirka ta Kudu. 'Yan sandan ƙasar sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye da harsashin roba wajen tarwatsa masu zanga-zangar da suka yi yunkurin tsallaka shingayen da aka sanya domin hana su ƙetarawa. Mutanen sun ƙi tsayawa wurin da aka ware masu domin gudanar da gangamin nasu mai nisan kilomita 1 da zauren da ake gudanar da taron. Masu zanga-zangar na kira ne ga shugabanni da ke halartar taron domin a mayar da hankali akan kwararar baki ba bisa ka'ida ba da ƙarin laifuka da yafe basuka, tare da buƙatar kawo ƙarshen amfani da man fetur mai gurɓata muhalli. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Birtaniya sun kama mutane akalla 90 a wajen wata zanga-zangar adawa da matakin gwamnati na haramta ƙungiyar Palestine Action mai goyon bayan Falasɗinawa. Zanga-zangar ta birnin London tana cikin gangamin da ake yi na neman soke haramcin ƙungiyar gabanin hukuncin da kotu za ta yanke a kan batun a mako mai zuwa. Masu zanga-zangar dai sun yi ikirarin cewa ana yi wa ɓangaren shari'a shishigi a Birtaniya. An gudanar da irin wannan zanga-zanga a lokuta da dama a bana, kuma 'yan sanda sun kama mutane da dama a sassan Birtaniya. Hukumomin soji a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce sun kama wasu manyan hafsoshin soji, ciki har da masu mukamin janar, a bisa zargin aikata abin da suka kira barazana ga tsaron ƙasar. Kakakin rundunar sojin ya shaidawa manema labarai cewa ana tsare da sojojin ne domin gudanar da bincike, amma bai bayyana wato bai yi bayanin cikakken abin da ake zargin su da shi ba.
Kama hafsoshin sojin na zuwa ne a watanni kaɗan bayan tsare tsohon babban hafsan sojin ƙasar da wasu ƙananan hafsoshi da ake zargi da yunkurin juyin mulki. Yanzu haka dai an yi wa sojojin ɗaurin talala. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan kun sha labaran duniyar yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Zubairu Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin amsoshin takardunku na wannan makon. Kai tsaye za mu yaye labulen shirin da tambayar Mamman Dauda Cinwaza daga Damagaram a jamhuriyar Nijar, wanda ke son sanin me ake nufi da yaƙin cacar baka. To Mamman Dauda, domin jin amsar wannan tambaya taka na miƙa ta ga Dr. Yakubu Haruna Jayi, shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna da ke Najeriya.
Yaƙin cacan baka shi ake ce ma yaƙin ruwan sanyi, wanda da turanci ake ce mashi Cold War, kuma ya fara ne a watan March na 1947.
Wato shekarar 1947.
Eh, an gama yaƙin duniya na farko, an yaƙin duniya na biyu, sai kuma duniya ta shiga cikin yaƙi da ake ce mashi yaƙin kambin baka, yaƙin zance kawai, ba fada aka yi da sojoji ba. Yadda kuma ya faru shine yaƙin duniya na farko an fara shi 1914 zuwa 18 aka gama, sai kuma aka fara na yaƙin duniya na biyu 1939, aka gama shi 1945. Sai aka shiga kuma aka ja layi aka fara kuma wani sabon yaƙi, wanda shi kuma ba fada ake yi ba da sojoji, yaƙi ne kawai na dubara da yaudara tsakanin manyan ƙasashe guda biyu na duniya.
Bisa al'ada an san shi yaƙi akan yi amfani ne da makamai tsakanin rundunar sojojin wata ƙasa da wata ƙasa kanta. To kamar shi wannan yaƙin cacar baka ɗin ya yake kuma me ma yake haddasa shi?
To abin da ya faru dai shine a lokacin da ake yaƙin duniya na biyu, ita ƙasar su Russia an cutar da su, sannan ƙarfinsu kuma ya sa cutan da aka yi musu ɗin suna ƙoƙarin salama a wancan lokaci na yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da aka yi. To sai ya zama abubuwan da suka sabbaba yaƙi a na biyu sun sa bayan an yi nasara an gama yaƙin, sai ya zama an ja layi an fara sabon yaƙi na kambin baka, wanda a wannan yaƙi yaƙi ne akan shugabancin da ƙasar Amurka da Ingila da Faransa suke yi a gefe ɗaya, wanda suke so su tabbatar da tsarin jari hujja da tattalin arziki na duniya, wato abin da ake ce mashi capitalism. Ƙasar Rasha a wancan lokaci ba a ce mata ma Rasha, ana ce mata na USSR, wato tarayyar Soviet Union. Tana da ƙarfin soja, tana da ƙarfi a duniya na faɗa a ji, Amurka ba ta kai ga ta kai ta ƙasa ba warwas. To sai ya zama su kuma suna tsarin tattalin arziki ne wanda ake ce mashi socialism, wanda shi kuma ba ɗaya yake da irin tsari na capitalism ba.
Wato kamar na gurguzu kenan.
Yaƙin gurguzu, na'am. To su suna ƙoƙarin su tabbatar da tsarin tattalin arziki na gurguzu, su ƙasar Russia a USSR a lokacin, su kuma su Amurka suna son su tabbatar da na tattalin arzikin da ake ce mashi capitalism na jari hujja. To wannan ya kai ga a nan a Turai sai aka raba Turai, aka ƙasashe wasu suna bin ƙasar Russia, wasu kuma suna bin ƙasashen Amurka. Aka ta faɗa ta dubara, kowace babban ƙasa tsakanin Amurka da ita Russia suna ƙoƙarin su je su tabbatar cewa sun bi ƙasashe ƙanana, sun sa ku su musu biyayya, su ki su bijire ma ɗayan kuma. Wato yau ƙasashen da ka samu suka bi ka shine kayi nasara akan ɗayan. To wannan ya janya a nan Germany aka yi rikicin da har aka raba ƙasan gida biyu. Aka raba Berlin. Gina an raba birnin biyu. Ɓarayin yamma da shi yana tare da ƙasar Amurka, ɓarayin gabashin shi kuma yana tare da ƙasar Rasha ɗin a wancan lokaci. To ɗaya daga cikin abin da yaƙin sababa kenan.
A gaida Dr. Yakubu Haruna Jayi, shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna da ke Najeriya. Sai kuma tambayar Fahad A. Sallau Gurfai, da fatan na faɗi sunan daidai, wanda ke cewa BBC waya ƙasa ke ciyo bashi, ya kuma take biyan bashin da ta ciyo. To domin jin amsar wannan tambaya taka na miƙa ta ga Dr. Murtala Abdullahi Kwara na sashen nazarin ilimin tattalin arziki a jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Kusan kashe-kashen bashishikan da ƙasa za ta iya ciwowa kala biyu ne, ko dai bashi na cikin gida ko kuma bashi na ƙasashen waje. Ƙasa na iya aron kuɗi ta cikin gida through sai da treasury bill ko kuma government bond. Shi kuma wannan bashi na ƙasashen waje.
Kamar yadda muka sani, akwai hukumomi wa'anda suke ba da wannan bashishshika. Na farko dai muna da wannan World Bank, wanda banki ne na duniya wanda yake ba da lamani ga ƙasashe. Sannan muna da wannan ƙungiya ta IMF, ita ma ƙungiya ce wadda take ba da bashi. Sannan ƙasar China tana da wani tsarin ta wanda take ba ƙasashe masu matsakaicin ƙarfi, masu tasowa, har da ma masu ƙarfin, tana ba su bashi. Sannan akwai wasu ƙungiyoyi na 'yan kasuwa wanda su ma sun tsunduma cikin harkar ba ƙasashe a lamani. Sannan akwai wannan kasuwar Eurobond market, wanda ita ma tana ba da wannan lamani ga ƙasashe.
To kamar akwai wasu sharuɗa da akan gindaya wa ƙasa akan waɗannan kuɗaɗen da ta ciwo bashi, sannan kuma menene ya kamata a ce an yi da su?
Kowane bashi a gane cewa yana da maudu'an shi, watakan abubuwan da a haƙu ne dole ka yi su kafin a baka bashin nan, ko kuma bayan an baka bashin dole ka yi su. Sannan kuma yana da farashin shi. Kafin gwamnati ta nuna buƙatar ta na ciwo bashi, dole sai ta ayyana shi a cikin kasafin kuɗi. Watakan a wani lokaci idan tana da budget deficit, so shine za ta ayyana shi a cikin budget ɗinta ta kai wa majalisa. Idan majalisa ta yi yadda da wannan, ta amince da wannan budget ɗin, to shine daga baya za ta rubuta buƙata ta musamman cewa tana son majalisa ta diba ta bata dama domin ta ciwo wannan bashin. A su da yawa za a ciwo bashi ne domin a gina ababen more rayuwa, watakan a samar da infrastructure a cikin ƙasa, kamar su ne hanyoyi, asibitoci, gidajen marayu da sauran abubuwa makamantan wa'annan. Sannan kuma abu na gaba, watakan shine na biyu, za ka ga cewa ana yi ne domin a cike gibi na da aka samar a cikin budget. So idan akwai gibi mai yawa, kila gibi ne na gudanar da gwamnati, gibi ne na biyan albashi ko wani abu makamancin haka, duka ana ciwo bashi don haka. Sannan abu na uku, ana ciwo bashi ne don a sabunta wani bashi, watakan a ciwo bashi a biya wani bashi. Idan ƙasa ta lura da cewa wani bashi ya mata katutu ko kuma akwai matsaloli a cikin yadda ake hudatayyar bashin, tana iya ciwo wani bashi domin ta warware wancan bashin. Sannan a so da yawa ana ciwo bashi domin a tallafa ma shirye-shiryen rage talauci, kamar irin wannan poverty alleviation program da ake yi. So da yawa za ka ga babu kuɗin a ƙasa, sai an ciwo bashi daga wasu ƙasashe ko wasu wurare domin a inganta wannan shirin. Sannan abu na biyar, kusan hanyoyi da yawa da ake ciwo bashi saboda su shine don a inganta tsaro, a samar da kayayyakin a faɗa ko kuma kayayyakin da za a magance tsaro da su. Sannan abu na shidda, za ka ga cewa ana samo bashi ne ko an so bashi domin a inganta al'amarin da ya shafi ayyukan gwamnati, recurrent expenditures da ake ta yi wata-wata.
Mai tambayar kuma yana son sanin matakan da ƙasa ke bi wajen biyan wannan bashi da ta ciwo.
So na farko bari mu fara da yadda gwamnati ke samar da hanyoyin da za ta biya bashin. In ka duba, mostly gwamnati na samar da kuɗaɗen da za ta biya bashi da su ne ta hanyar haraji. So wannan kuɗin da ake tarawa, ta hanyar wannan kuɗaɗe ne gwamnati ke samu ta biya bashi. Abu na biyu kuma shine kuɗin albarkatun ƙasa, watakan kamar man fetur, su gold, su lithium da sauran duka albarkatun ƙasa. In an saida shi ma wannan gwamnati rarar da aka yi amfani da wasu, za ga cewa ana amfani da wasu wajen biyan bashi. Ɓangaren na biyu, ya ake biyan bashi? To so da yawa za ka ga cewa ana biyan kuɗi ne da kuɗi. Wata kun an so dola ko euro ko ma wani irin kuɗi kuka an so, so za ku maida da irin su. Misali, za ku maida in dollars ko kuma ku maida in euro ko kuma ku maida in yen ko wani abu makamancin haka. Watakan ana biyan bashi ne na kuɗi da kuɗi. Amma a wasu al'amura ya danganta ga yanda yanayin bashin yake ko kuma tsare-tsaren da aka yi kan a ciwo bashin. Ƙasa na iya ciwo bashi ta ce za ta maida da albarkatun ƙasa. Kamar recently mun ga yanda Angola ta biya China bashin ta da mai.
Daga tambayar Fahad A. Sallau sai kuma ta Sabiu Muhammad, wanda ke son a bashi tarihin masanin ilimin lissafin nan Muhammad Ibn Musa Alkawarizmi. To ga ɗan abin da na kalato game da tarihin rayuwar Alkawarizmi, kuma abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmad zai taya ni gabatarwa.
Alkhawarizmi ya rayu a birnin Bagadaza a wani wuri da ake kira Darul Hikima, wato gidan hikima, a lokacin mulkin Khalifa Al-Mamun na zamanin daular Abbasiyya. A nan ya gudanar da ayyukan fassare-fassare masu ɗimbin yawa da suka shafi kimiyya da falsafa, musamman ta Girkawa. Ya kuma wallafa littattafai da dama a fannoni daban-daban da ya gudanar da bincike kansu.
Al-Khawarizmi ya kuma wallafa wani fitaccen littafi mai suna Kitab Surat Al-Ard, wato Surar Duniya, wanda daga baya ake kira Geografiya, wanda ya gano zurfin tekun Mediterranean da taswirar nahiyoyin Asiya da Afirka.
An haifi Alkawarizmi a shekarar 780. Cikakken sunansa shine Muhammad ibn Musa Alkawarizmi, shahararren masanin ilimin taurari ne da kimiyyar sararin samaniya da ƙasa. Tsarin lambobi na Hindu da Larabci da ka'idojinsu da ake amfani da su a faɗin duniya a yau sun samu asali ne a cikin ƙarni na farko, wasunsu daga ƙasar Indiya kuma aka watsa su zuwa yammacin duniya ta hanyar lissafin Musulunci da shi Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya samar. Ya yi rubuce-rubuce da dama da suka shafi ilimin lissafi a cikin harsunan Hindu da Larabci da kuma Girkanci. Ya warware matsalolin lissafi a duniya, inda ya ƙirƙiri lissafin aljabra da algorithm da a Girkanci ake kira algorithmi, da kuma ake ganin ya samo asali ne daga sunansa na Alkawarizmi.
Ya kuma taka rawa wajen samar da harsashin taswirar duniya da yadda za a gano faɗin ƙasa da koguna da tsaunuka da tsibirai da sauran muhimman wurare, inda ya gano siffar tuddan Sinjar da ke Iraki da sauransu. Al-Khawarizmi shi ne mutum na farko da ya gano yadda duniya take rarrabe, inda ya fitar da layukan nan da suka raba duniya kashi-kashi na longitude da latitude, kuma har yanzu masana ilimin labarin ƙasa ke ci gaba da amfani da wannan harsashi da ya ɗora duniya a kai. Al-Khawarizmi ya samar da tsarin kimiyyar nazarin ilimin taurari da ya tattaro daga sassan Hindu da kuma Girkawa. Daga ciki akwai hanyoyin zana da'ira da kusurwoyi na lissafi waɗanda daga baya aka fassara su zuwa harshen Latin.
Masanin lissafin da falsafa ya wallafa littafi mai suna Alkitabul Muktasar fil Hisabul Jabar wal Muqabala da ya yi bayani mai zurfi akan hanyoyin ganin lissafin aljabara a sauƙaƙe da kuma aka fassara a ƙarni na 12. Shi ne mutum na farko a duniya da ya ƙirƙiro tsarin lissafin lambobi daga 0 zuwa 9 da ake amfani da su har yanzu a wannan lokaci namu. Wannan bincike ya sauƙaƙa yadda ake lissafi a duniya, kuma babu yadda za a yi ilimin kwamfuta da bankuna da nazarin sararin samaniya yiwu ba tare da wannan ilimi na aljabra da algorithm da Alkawarizmi ya ƙirƙiro ba. Da kuma wannan amsar tambayar Sabiu Muhammad muka zo ƙarshen shirin amsoshin takardunku na wannan mako. Yanzu a madadin abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmad, Zubairu Ahmad da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zubairu Ahmad da filin amsoshin takardunku. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 13 ne a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a duk lokacin da ake buƙata. To yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Wani jigo a babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya ya yi kira ga kusoshin PDP su taru su yafe wa juna domin buƙatar da jam'iyyar domin kuɓutar da jam'iyyar daga hatsarin da take fuskanta. Alhaji Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya bayyana fargaba cewa lokaci na neman ƙurewa PDP domin ɗaukar matakin kare kanta kafin wa'adin shugabancin ta su ƙare, wato wa'adin ya ƙare. Ya dai nemi tsayawa takarar shugaban jam'iyyar PDP kafin babban taron jam'iyyar da aka yi a Ibadan, wanda ya samar da Barista Kabiru, wato Barista Saminu, wato Barista Tanimu Turaki a matsayin sabon shugaban jam'iyyar PDP. A filinmu na Gane Mini Hanya na yau, Sule Lamido, wanda ya ce wasu gwamnonin PDP sun yi masa yankan baya inda suka hana shi damar yin takara, ya fara da bayyana wa Zahraddeen Lawan takaicin da ya ji yadda aka yi watsi da hukuncin kotu.
Kama ita na Ibadan, mutane da yawa manya-manyan mu a Najeriya wanda ba sai na faɗa ba sun kalli yanayin jam'iyyar PDP, suna ganin cewa akwai buƙata a bata shugabancin da ke ana ganin zai iya tsamuta daga yanayin ta shiga a matsayin rigima. To Allah sani, tun sama shekara 2 da cikin Allah nan gaba a siyasance maganar shi takarar mukami a siyasa, ko takara a jam'iyya ko a bani mukami a siyasa, na gama kenan. Illa zan zama dan jam'iyya kuma mai biya jam'iyya kuma an bani gudunmawa jam'iyya, amma maganar mukami ko naɗi ko takara na gama shi. To amma saboda Yanayin jam'iyyar da aka sani zuwa aka saboda aka neme da yawa mutane haka ko manya suka ce zo, saboda haka wallahi ba akan sarya ne takarar nan ba, ina gani kawai ana ganin cewa zan iya ba da gudunmawa, shi yasa na yi ta. Abin takaicin shine jam'iyya ta wacce na bautawa, wacce nake sha'awarta, nake son ta kamar mai a rayuwata, wacce ta karrama ni a rayuwa, ta bani minista, ta bani gwamna, ta sa daga ni a duniya, aka san duniya, a ce ni da ita muna rigima. To wannan shine abin da yake na taƙaice, balle ma akan wai hakki na zan takara a ce ba za a bani ba.
Tun da farko ka garzaya kotu ka samo umarni da yake baka damar ka tsaya wannan takara. Kuma gashi an kammala, Allah bai baka ba. Me za ka ce game da yadda aka yi abin?
To ka san akwai umarni kashi-kashi wajen guda uku. Na farko akwai na umarnin mai shari'a Omotosho, wanda shugabannin jam'iyya na South East ƙasar Igbo suka kai ƙara cewa akwai jihohi guda 12 wanda yake ba a saka ba zaɓe a cikin a wajen su wajen fidda ainihin shugaban jam'iyya a mazaɓa da kuma zuwa jiha domin zuwa convention a kowane abin. Saboda haka
Tsari wato policy kenan da administration akan ɓangaren sojoji. To in kika tsaya kika diba yawan ɓangarori na tsaro da ake da shi, da na ƙidaya su sun kai 44. Cikin 44 nan guda biyar ne kawai soja ke yi, na sama, na ƙasa, na ruwa, sai wayannan wanda suke bincike wanda ake ce ma DIA. To kin ga kenan shi huruminsa za a ce ya tsaya akan wayannan guda hudun. To kusan dai bayanin da yake yi wanda zan ce na gamsu da shi shine kasancewar dole sai ɗauran ɓangarorin su ma sun zo sun bayar da gudunmawa. Dukkan wayannan matsalolin da ke faruwa matsaloli ne na tsaro na cikin gida, na birane musamman ma. To kuma waɗanda ke da hurumin wannan 'yan sanda ne. To abin da ke bani mamaki, tun da aka fara maganan nan har yau ban ji 'yan sanda sun hito sun yi jawabi ba. Shin me ke faruwa? Me ke sa ake irin waɗannan sace-sacen? Sojoji suna nasu. To akalla dai ni ina gani abin da ya kamata kenan a gyara.
Yanzu kana ganin kamar akwai rashin haɗin kai a ɓangaren jami'an tsaron kamar da muke da su rukuni daban-daban?
Wannan ma ni na gani ya fi ma ƙarfin ma a kira shi rashin haɗin kai. Ababe uku ne, ba sai da zai fasara su da Hausa ba: cooperation, coordination da collaboration, wanda muke ce ma da 3 C's.
A haɗa kai, a aiki tare.
Tare, yawa. Kowane dai yana da muhimmancinsa, kuma shi tsaro yana da mataki-mataki ne. Akwai na hangen nesa wanda ake ce ma strategy, wanda irin shi su minista suke yi. Sannan akwai tactical na matakin tsakiya kenan, sannan akwai operational. To kowane misali kika ɗauki cikin wayannan 42 ɗin nan, akwai rawan da suke takawa a wayannan mataki-mataki da nake. To shi yasa ni nake mamakin a ce an tura babba mai irin matsayin minista a filin haka aje. To ina su sauran na wanda suke matakin strategy da matakin operation?
Me kake nufi? Kana ganin kamar zuwan su Kebbi kake magana kenan, a ce kamar an tura minista ya je Kebbi ya shawo kan matsala ko ya ƙoƙarin dawo da 'yan matan ko
Idan muka tsaya muka fahimce shi a matakin siyasa, to yana da amfani ta yadda zai je haɗa kan jama'a, jama'a su ga cewa wani babba ya je. To amma dangane da ainihin ababen da ya kamata a yi don a hidda yaran nan, gaskiya ba matakin koli ba ne, mataki ne na wayannan wayanda suke ƙasa ƙasan nan, kamar yadda nake.
Kamar 'yan sanda?
A tactical da operational. Akwai shugabanni wanda aikinsu ne, su suke irin wayannan. To a taƙaice dai fahimta ta wannan tsarin da ake ciki na yanzu na ita wannan gwamnatin, rashin bambanta wayannan ababen guda uku, da na koli din strategy, da shi na biye da shi tactical, da kuma operational, ba mu ga an bambanta su ba. Kusan tare an sun gwame haka ana yin su duk tare cikin ɗaya. To gaskiya yana cikin matsala. Su waɗanda suke a matsayin na koli din, wanda suke hangen nesa, suna da rawa da za su taka. Su suke bayar da gudunmawa, su suke ƙarfafa mu wa'ancan wanda suke waje gwiwa, su suke duk wani abu wanda ya kamata sai ya kamata su. To kasancewansa a Abuja yana da muhimmanci, kasancewan wa'ancan kuma a misali birane da suke manya-manyan biranen jihohi yana da muhimmanci, sannan kasancewan na kasan a ainihin filin dagan shi ma yana da muhimmanci. To a taƙaice dai abin da nake gani ya kamata kenan a gyara. Akwai tarurruka da ake yi kuma idan kika bani dama zan iya ware rundunar misali na soja in ce gaskiya su suna ƙoƙari in ka diba ga wayannan tsarin da na ambata.
To zan dawo gare ka Dr. Kabiru, bari na zo wurin Kuka Sheka. Baba na, barka da wannan lokaci.
Salamu alaikum yata.
To kai a ganin ka me ya jawo wannan koma baya, tunda kai Soja ne, kayi ritaya, me kake ganin ya haifar da wannan koma baya da ake samu yau akan matsalar tsaro a Najeriya?
Ya kusan waɗanda suka yi sharhi da suka gabata sun haɗi, kuma haƙiƙanin gaskiya, musamman ma kamar yadda Kabiru ya haɗi yanzu, haka ne. Ba don komai ba, idan kika yi la'akari da shi, ko menene akwai mataki na fuska aiki, kuma kamata ya kasance waɗannan mutanen da suke kowane mataki kowa yana aikin shi. Kuma in har shi ko su ko ita suna buƙatar wani abu, ya kasance an ba su, ba wai dole ba ne ba, saboda yawan ma misali zuwan shugabannin wata sa'a duk da dai yana ƙara ƙarfin gwiwa kuma yana kashewa, ba don komai ba aikin ana.